Yau kai kaɗai ne?
Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, sassan Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon tennis, inda wato tuni jihar Legas ta tabbatar da cewa za ta karɓi bakoncin wasan ƙwallon teburi ta shekarar 2024 karo na huɗu, wacce aka fi sani da Kwantanja kenan. Za mu je ga fage na wasan tennis, inda ɗan wasa Carlos Alcaraz ya zama mataki na namba ɗaya, ko in ce ya lashe gasar cin kofin French Open ta shekarar 2024 a yammacin jiya bayan doke ɗan wasa Zverev da kusan ci 3-0. Za mu dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa, musamman mu tsaya a mataki na jihar Kano. Mu ji yadda ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Kano ta taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barau murnar zuwa gasar cin kofin Firimiya ta Najeriya mai daraja ta biyu NNL bayan nasarar ta samu a yammacin jiya a filin wasa na Gold Project da ke birnin tarayya Abuja. Za mu je ga gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya, mu kalli yadda cincirin da magoya baya suka dakatar da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers da aka fafata a yammacin jiya. Har yanzu dai wasan bai kammala ba, mako na 35 muna ɗauke da sauran sakamakon wasannin da aka fafata a yammacin jiya. Haka zalika za mu shiga mataki na nahiyar Afirka, mu kalli yadda za a fafata a wasannin share fage don tinkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da ƙasashen Amurka, Mexico za su karɓi bakonci. Yayin da gaba ta ƙarshe kuwa mu je nahiyar Turai mu kalli wasannin sada zumunci da ƙungiyoyi suke ci gaba da yi, duka dai don tinkarar gasar cin kofin Euro ta shekarar 2024 da ƙasar Jamus za ta karɓi bakonci. A gaba ta ƙarshe kuwa fage ne na zawarcin 'yan wasanni, yayin da ƙungiya ɗaya ta rage tilo da take zawarcin ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen, Arsenal ita ma ke yunkurin janyewa daga zawarcin da take wa ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli sakamakon yadda ta ce farashinta ya yi tsada. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabiu Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da Malam Nura Akrami Tarauni, wanda zai dafa mun a mataki na fashin baki. Nura, sai a yi sallama da masu sauraro.
To alhamdulillah, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah, da Nuran da za mu kasance tare da ku, kuma za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon teburi, Nura, inda ta tabbata jihar Legas ta shirya tsaf domin sake karɓar bakoncin gasar cin kofin Kwantanda ta shekarar 2024 karo na biyu. Gasar dai za ta gudana ne daga ranar 19 zuwa 23 ga watan nan da muke ciki na Yuni a filin wasa na Molade Koya Thomas da ke can jihar Legas ɗin. Da dama daga cikin 'yan wasannin Najeriya da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare su ne za su halarci gasar ta wannan shekarar. A karon farko bayan shirya gasar, tauraron ɗan wasan Najeriya kuma mai riƙe da matakin namba ɗaya a nahiyar Afirka Haruna Kadiri shine ya lashe gasar a watannin baya da aka fafata. A karo na biyu jihar Legas za ta sake karɓar bakoncin gasar cin kofin ƙwallon teburi ta Kwantanda shekarar 2024.
To dama irin waɗannan yawanci ƙwallon teburi, ƙwallon raga, yawanci sai dai ka ji jihar Legas, jihar Delta, irinsu ne suka fi karɓar irin wannan gasar. Kuma ko kwanaki can mun yi magana akan wannan gasar da za a fara, wanda kaga 'yan wasa daga ƙasashe daban-daban za su zo, wanda in ban manta ba har ɗaya daga cikin 'yan wasa na duniya na ƙasar Brazil yake ba da gargaɗi ga Haruna Kadiri cewa zai zo ya fafata da shi a gidansa. To kaga wannan so muke mu ga 'yan wasanmu na cikin gida su nuna ƙwarewarsu yanzu.
Ba Haruna Kadiri ba kawai wanda yanzu shi sunansa ya yi fice a duniya. Kuma duk wanda zai zo daga wata ƙasa, Haruna Kadiri kawai ke kalla a matsayin wanda zai zama masa kamar tsaiko, yauwa, zai zama masa tarnaki.
Tarnaƙi.
Amma so muke 'yan wasanmu na cikin gida su yi wani hoɓɓasa, ka gane, wanda za a ji sunansu a duniya, a ce ma wani unknown wanda ba a sani ba ne ya zo ya lashe gasar. Ka gane, ai kwanaki can baya an yi Dala Hardcore a nan.
A nan jihar Kano,
Kaga wacce wata unknown faces ce ta zo, Sabuwar fuska, ba a santa ba, amma yan wanda suka zo daga sun Nijar su ina ne duk sun fafata, amma kaga ita ta lashe gasar, sunanta ya ɗaukaka.
Sabuwar fuska.
So haka muke so wannan wasan ma zai sababbin fuska da suke fafatawa su ne za su samu nasara a wannan wasa, duk da cewa manya-manyan 'yan wasanni za su zo. Ka san shi wancan wasa na Brazil na bakwai ne a duniya, to zai zo kuma wannan gasa. So kaga abin a yaba ne, amma dai muna so mu ga fuskar 'yan wasannin mu su yi ƙoƙari. Kuma shi Haruna Kadir dole kai masa fatan alheri, na nan gida ne. Kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda zai zo shi zai kalla a matsayin ya zan yan doke wannan. Gidansa ne a nahiyar Afirka ma ya gagari kowa, bare kuma yanzu gidansa. To fatan mu dai shi ne a yi lafiya a tashi lafiya, tunda shi wasa ne kawai na kwana 4, kwana 5 kawai a karkare shi.
To daga fage na wasannin tennis kuwa, mai riƙe da matakin namba 3 a duniya, kamar yadda jiya muka fara batun a fage na wasan tennis, Carlos Alcaraz, biyo bayan samun wasu zuwa wasan ƙarshe da to ya samu nasarar ɗaukar gasar ma kai tsaye ta French Open ta shekarar 2024 bayan ya doke ɗan wasa Alexander Zverev a wasan ƙarshe da suka fafata a yammacin jiya Lahadi. Dan wasan mai kimanin shekaru 21 a duniya ya samu nasarar ne da ci 6-3, sai kuma 2-5, 2-7, ci 6-1, zagaye na ƙarshe ci 6-2, bayan ya shafa awanni 4 da kusan mintuna 19 suka shafe suna fafata wasan. Da wannan nasarar, Carlos Alcaraz ya kafa tarihin zuwa wasan ƙarshe sau biyar, inda kai tsaye ya samu damar ɗaukar gasar sau uku a matakin Grand Slam. Ko a shekarar 2022 ɗan wasan sai da ya doke ɗan wasa Novak Djokovic a gasar Wimbledon a ƙarshen gasar. Kazalika a shekarar 2022 ya ɗauki gasar US Open bayan ya doke ɗan wasa Dominic a wasan ƙarshe da suka fafata. A jiya mun yi wannan batu, Malam Nura Akarami, tare wanda ɗan wasan ya je matakin dab da na ƙarshe bayan ya doke mai riƙe da matakin namba 1 Jannik Sinner. To a jiya, a yammacin jiya dama mun ambata masu sauraro za a fafata wancan wasa na ƙarshe, wanda daman ana jiran ɗan wasan da zai biyo bayan shi ɗan wasa a Carlos Alcaraz da za su fafata a wasan ƙarshe. Gashi dai ta tabbata ya tafi da wannan gasar ta French Open shekarar 2024.
To kaga wasan da ya fafata jiya gaskiya wasa ne da ya ƙayatar, kuma kamar yadda ka riga ka faɗa, kusan awa 4 aka shafe ana fafata Aka fafata wannan wasan.
da mintuna 19.
Ka gane, wasa ne da ya ɗau hankali matuƙa, saboda shi Alexander Zverev kaga tsohon ɗan wasa ne wanda an daɗe ana fafatawa da shi, yayin da shi Alcaraz yanzu ya taso, abin da ake cewa mai laya ne da mai zamani.
Matashi.
Shi yasa wasan ya kai ruwa rana sosai gaskiya. Kuma amma dama mun yi fasashen cewa tun da shi wancan Novak Djokovic ya fita daga gasar, to zai wahala a samu wanda zai dakatar da Alcaraz gaskiya a wasan. Matashi ne da ya fito da ƙarfinsa, ka gane, yanzu kofi daban-daban daban ya lashe, kofuna sun kai 10 ko sha wani abu. Ka gane, ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske inda ya doke. Kuma ni dama tun da jiya ya doke wancan Sinner wanda yake a matakin lamba 1, ka gane, to na san cewa gaskiya Alcaraz sai ya doke wannan wanda za su fafata da shi, tunda duk wanda zai zo daga baya wanda za a ce Yawwa, duk wanda aka ce bai kai matakin namba na ɗaya ba, duk wanda aka ce an doke wannan, gashi ba su Djokovic a cikin gasar, shi kaɗai ne matashi wanda kuma sunansa ya ɗaukaka a duniya.
Bai kai matakin namba na ɗaya a duniya ba.
So gaskiya abin ka taya shi murna ne. Kuma kiran dai da muke yi cewa irin waɗannan muke so mu dinga gani, a dinga grooming ɗin, a dinga fito da yara irin waɗannan wanda za ka ɗaukaka a shekaru ƙanana ka zama wani abu a duniya. Ka gani, ai jiya mun yi magana ga takwararsa ma ita ma, kaga tare suka tafi, Swiatek, ita ma ta lashe wannan gasar.
Ɓangaren mata.
Ɓangaren mata, ita ma kaga ta zo ta lashe wannan. Amma kuma daga can ɓangaren 'yan bibbiyu, dole za ka yaba wa su Coco Gauff, ita ma daga ɓangaren 'yan double.
Asalin ƙasar Amurka.
Eh, bayan Swiatek ta doke Jesslina a nan, ta je kuma su Coco Gauff sun doke ta ɓangaren 'yan biyu, su ma sun lashe wancan na Amurka, sun lashe 'yan ƙasar Italiya. So wasanni ne da gaskiya jiya ni wasannin sun ƙayatar da ni sosai, Malam Ashiru. Duka wannan wasannin ma jiya na dinga Duddubawa.
Kalla.
Eh, gaskiya wasanni ne da sun ƙayatar da ni, kuma duka wanda muka yi hasashe gaskiya ba su ba mu kunya ba. Sun tafi yadda muka zace su dama wasan nan.
To duka waɗanda muka yi hasashe ba su ba da kunya ba, bari mu gangaro zuwa mataki na wasan ƙwallon kafa, kuma mu dakata a matakin gida jihar Kano kafin mu tsallaka zuwa sassan Najeriya, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Afirka. Biyo bayan nasarar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC ta samu a wasan kwab ɗaya don tinkara ko in ce don shiga gasar cin kofin Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta biyu NNL, wasan da suka fafata a yammacin jiya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Yoka Crocodile da ci 3-2 a bugun da ya kai sai mai tsaron raga. Bayan tashi daga wasan kowace ƙungiya na ɗaya, kusan mintuna 10 da fara fafata wasan aka jefa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau ƙwallo a raga, sai dai bayan an dawo hutun rabin lokaci mintuna 60 da ci gaba da yin wasan, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau ɗin ya iya warwarewa, kuma haka aka tashi. To biyo bayan samun waccan nasarar ana ci gaba da tura fatan alkhairi da murna. A gefe guda ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Kano Swan ta taya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau ɗin murnar samun wancan tikiti a kaka mai zuwa shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Wannan na zuwa ne dai bayan nasarar da Barau ɗin ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Yoka Crocodile da ci 3-2 a bugun da ya kai sai mai tsaron raga kamar da na fara tun da fari. A cikin wata sanarwa da mataimakin sakataren ƙungiyar a Tasuwan Muzambil Dalaha Yola ya saka wa hannu ya raba ta ga manema labarai, ya yaba da irin ƙoƙarin da suke har suka samu nasara ta Barau ɗin. Wasan dai ya gudana ne a yammacin jiya a filin wasa na Gold Project da ke babban birnin tarayya Abuja. Swan ta kuma yaba wa mai ƙungiyar kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasar nan Barau Jibrin Maliya bisa irin goyon bayan da yake ba ƙungiyar kawo yanzu har aka samu wancan mataki, tare da yabawa shugaban ƙungiyar ta Barau ɗin Alhaji Ibrahim Shitu Canji kan yadda yake gudanar da aiki da kuma masu horarwa, dukkanin 'yan wasanni da sauran al'ummar jihar Kano da irin goyon bayan da suke bayarwa har aka samu waccan nasara. Gashi dai fatan da ake yi Barau ɗin ta samu nasara, kuma ana ganin nasara ce ta al'ummar jihar Kano baki ɗaya ba iya tasu ba, duba da yawan matasan 'yan wasanni 'yan asalin jihar Kano da suke a cikin wancan ƙungiya. Gashi sun amfana a yammacin jiya da babu kwanda ba daɗi, ko in ce da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama na a bugun da kai sai mai tsaron raga, duk da ita ma waccan ƙungiyar daga jihar Kaduna take, Malam Nura.
To gaskiya ne, na farko dai Malam Ashiru, an yi ƙoƙari jiya kuma an fafata, kuma a nan mun faɗa cewa dama su ma Crocodile ɗin irin shirin da suke yi ba ƙaramin shiri ba ne. Yadda Barau take shiri a nan, su ma suna can suna ta shirye-shiryensu. Ka gane? So kowa nasa ya sani, irin shirin ka ka sani. So amma wasa ne da gaskiya dole ka yaba wa duka ƙungiyoyin guda biyu. Sannan kuma abu na gaba shine bayan Allah ya ba Barau nasara, wannan ba yana nufin ko Ubangiji ya fi son Barau ne ya ba ta nasara ba.
Kan waɗancan.
Yawwa, shi Ubangiji yana baka wani abu ne lokacin da ya ga dama, ko kuma ka nemi abu sai ya hana ka saboda shi ya san me yasa bai baka ba. Ka gane? Haka kuma in ya baka ya san me yasa ya baka. So kiran da za mu yi cewa su 'yan wasannin da suke cikin na Crocodile ɗin kar su damu cewa ba su samu ba.
Malam Nura, ga kai tsaye Jabir yana ƙoƙarin shigowa, mu ji da me yake tafi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jabir Hassan, kai tsaye kana tare da shirin labarin wasanni na Guarantee Radio.
To alhamdulillah, wala shirin da masu sauraron mu har da kallo ma. Ina kowa barka da safiya.
Na'am, to a yammacin jiya kamar yadda muka fara dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC ta samu nasarar samun tikitin fafatawa a gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta biyu bayan wasan da suka fafata a wasan kwaf ɗaya na ƙarshe tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Yoka Crocodile da ke jihar Kaduna da ci 3-2 a bugun da ya kai sai mai tsaron raga. Bayan tashi daga wasa kowace ƙungiya na da ɗaya. Kuna can kusan birnin tarayya Abuja, amma dai labarai gasuwan da dukkanin masoya al'amuran wasanni na ci gaba da murna da yaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barau. Ban san da me zaka ɗora ba.
To gaskiya na farko zan gode wa Allah wajen cewar komai ba za ka fara ba wa ɗan adam ba, sannan wayannan mutane da ka lissafo da sauransu ma da ba a lissafo ba da al'umma da suke ta waya da suke fatan alheri, wasu ma ka san wani baka san ma ya neme ka ba kuma yake wannan ƙungiya fatan nasara. Da haka wannan nasara ce ba nawa ba ko taka ko ta wani. Na ina jin nasara ce ga jihar Kano, inda mutum zuciyarsa ta ci gaban ƙwallon.
Sa aka ga dacewar mu tun da jimawa mu zo mu ba da gudunmawa, wanda ina ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wanda zuwan mu gashi gudunmawar mu ta zama ɗaya daga cikin wanda yau gashi jihar Kano ta amfana da abin da matasa za su samu abin.
Na'am.
Ina ganin cewa wannan nasara ce ta kowa da kowa, babu laifi kowa ya murna. Kuma abin jin daɗi shine tun jiya da aka tashi daga wasan mun fara tarurruka na yadda ƙungiyar nan za ta zo ta buga gasa mai daraja ta ɗaya.
To fa.
Tsayawa aka yi ta wani gasa mai daraja ta biyu. Ana tashi muka zauna da yaran nan, bayan gode musu mun gaya musu cewa to tun yanzu daga gobe ba an fara lissafin ya za a buga gasa mai daraja ta ɗaya. Ba hutu, ba tsayawa, ba canza tunani, sai dai a ce yin yadda za a ce an samu ci gaba. Kamar yadda a baya nake jin cikin shirye-shiryen ana kawo misali, a London akwai ƙungiyoyi guda takwas, a Abia akwai ƙungiyoyi guda biyu, Gombe nan kusa da mu tana da ƙungiyoyi guda biyu.
Na'am.
Wannan abin muke so cewa a samu ci gaba a jihar Kano.
Wato Jabir, kuna da wannan burin kenan.
Na ce ma har an ma fara shirye-shiryen yadda gasar nan za ta tafi gasa mai daraja ta farko.
Na'am.
Wanda an riga an samu mai daraja ta biyu, ya za a buga ta biyu. Tun yanzu an fara tunanin ya za a buga gasa mai daraja ta biyu ta kai. Wanda a jiya ma mun yi tarurruka da shi ciyaman ɗin ƙungiyar, da shi mai ƙungiyar, da masu horarwa, har da 'yan wasan wajen cewar yaya me ya kamata a yi a je a buga gasa mai daraja ta ɗaya. Kuma insha Allah jama'a za su ji irin shirye-shiryen da wannan ƙungiya ta yi na yadda za ta buga gasa mai.
To, na ga muna fuskantar tangarɗar na'ura don ya ƙara lalubar mu. Amma dai ka ji tuni ma an ɗora akan shirye-shiryen fafatawa ma a gasar mai daraja ta biyu. Ina ganin a tsaya a tunkari mai daraja ta biyun nan ka'in da na'in har zuwa wata shekara sai a nemi mai daraja ta farko.
Eh, to ai ka san Bahaushe ya ce wai mai kurmin ido da wuri yake fara kuka. So ni ina ganin cewa wannan abun akan gaba akai. Kuma yawanci irin waɗannan abubuwan da ake yi su ne za ka ga muna gani a Turai suke ba da nasara. Ana fara shiri tun da wurwuri shi yake kawo nasara, ba fafe gora ranar tafiya ba. Ka gane abin da ake cewa?
Shirinsu yana kan gaba.
Da wuri ake fara shiri. Ai yanzu wannan ya riga ya wuce. Kawai an gama da shi, a shiga wani lissafin kuma. Daga lokacin da aka ce an samu nasara, alƙalin wasa ya hura tashi, to an gama da wannan babin kuma. Kawai gaba ake kalla me za mu yi. Shine, ka gane?
Ga shi dai ya sake dawowa.
Yawwa.
Malam Jabir Hassan. Muna tare da kai.
To afuwan, kamar yadda nake bayani.
Na'am.
Wannan ƙungiya tun yanzu ta fara lissafin ta na ƙoƙarin buga gasa mai daraja ta ɗaya. Illa dai mutanen Kano su ba da goyon baya da addu'o'insu, da kuma in ba su fahimta ba su matso su fahimci me abin da ƙungiyar nan ta sa a gaba kuma me hadafinta.
Na'am.
Wanda ba laifi ba ne wanda yake ganin cewar wata ƙungiyar da yake so kamar za a zama kishi ko kishin a gurinmu da muke son ci gaban ƙwallon ƙafa shine ci gaban. Ya zamanto cewa ni da kai muna neman matsayi ɗaya, kowa zai so Ce ya fi na wannan kyau.
ya abu mai kyau.
To zai zamanto cewa in ana yi da baki wanda mun jima za ga ana faɗa wani abu, to in ba ka yi mai kyau wani yana yi mai kyau, wani zai ce ga wanda yake mai kyau. Wannan shine ci gaba na ilimi. Ba wai ka yi ci gaba ko ka dinga kalubalantar mutane da baki ba, ka yi shi a aikace. Kuma alhamdulillah, lissafin ma da aka buga gasa mai daraja ta uku, lissafin gasa mai daraja ta biyu, kaga yanzu kuma za a ƙara lissafin gasa mai daraja ta ɗaya.
Na'am.
Wannan shi ne gaskiya lissafin wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah duk goyon baya da ƙungiyar nan take samu daga shi wanda yake ba da gudunmawar ƙungiyar, sanata zuwa shi ciyaman ɗin ƙungiyar, kowanne mutum ana ba shi dama ya aikinsa a gurbinsa, kuma kowanne ɓangare an nemi mutane wanda suke da ilimi akan abun. Wannan shine nasarar da aka samu gaskiya.
To muna matuƙar godiya Malam Jabir Hassan, kuma Allah da da ku gida Kanon Dabo lafiya.
Sai ka gaya Onana ya fara shi atisaye, wata girma ɗauke shi.
Waye daga waye a to ai ya canza suna.
kuma Na so ɗan tambaye shi.
Na'am, ga Na'am, ga Nura zai tambaye ka.
Malam Jabir.
Ina tare da kai, Onana.
Jiya kuna filin nan aka fafata wasanni, kuma wasa ne mai matuƙar ɗaukan hankali. Kuma wasan ku na baya da Clever Warriors, kamar an ɗan yi ƙorafi na alƙalancin wasa. Ya kuka ga alƙalancin wasa a jiya?
To a gaskiya a matsayina na technical consultant ni ba na magana akan alƙalanci. Illa wasan nan an nuna shi a shafi. Kowa zai iya zuwa ya kalla. Amma ni abin da na sani akan wasan da ya faru, suka fara Shiga gaba kuma wannan za mu iya cewa akwai lissafin mu da muka yi wanda bai kai mana ba, wanda aka juya hutun rabin lokaci muka canja, ka ba da shawarar cewa ya kamata a canza rage kaza, kuma muka samu ƙwallo ta bugun da kai sai mai tsaron gida, wanda in an ta bugun da kai sai mai tsaron gida ba na ji alƙalin wasa ya sai ya sa ka ci ko ya hana ka. Magana ce ta wanda yake da rabo a ranar, wanda bai buga daidai, wanda ya zubar da kyau. Da haka magana alƙalanci, shi mai horarwa shi zai magana akan yadda ya gamsu ko shi ciyaman ɗin ƙungiyar, amma ni a gurina ba na jin cewar ba zan iya magana a cikin cewar alƙalanci ya yi ba daidai ba. Amma na dawo kujera ta inda kake zaune, in an shirya min wannan tambayar a matsayina na wanda zan yi fashin baki, zan iya fasa ma baki alƙalancin wasan.
To muna matuƙar godiya.
Godiya.
Ina godiya.
Ni ma in shirya kama NL kenan
Ka san akwai alƙawari na magoya bayan Real Madrid za su taya ku murna baki ɗaya.
Eh, ai alƙawarkan namu ma suna da
To muna godiya, sai kun dawo dai. Ya, to ka ji dai kaɗan kafin mu je ga sub Premier ta
To gaskiya ne, Malam Ashiru, kuma abin da ya faɗa duka haka ne. Kamar yadda nake gaya ma cewa yanzu ya kamata a fara shiri. Ka gane? Yanzu sai su dawo gida jihar Kano su ga kuma wani shiri za a yi. Ka gane? A zauna da duk wanda ya kamata. Ka gane? Dole ƙungiyar nan kamar ƙungiya ce ta abin da ake cewa private ce, ta wani ce daban. To kaga yauwa, dole za ka zo ka samu alaƙa da gwamnatin jihar Kano, ƙungiyar da take fafatawa a sama ita ma ka samu alaƙa mai kyau da ita. Duk a irin wannan zaman, ka gane, yanzu tarurruka da yawa kamar yadda ya faɗa sun fara, ba su yi komai ba, yanzu za su yi ta tarurruka da yawa. A zauna da wani, a zauna da wani, a zauna da wani, a ta shirya cewa me zai faru gaba. Irin wannan tsarin shi ya kawo musu wannan nasarar gaskiya. So yanzu ma abin da suke buƙata kenan. So mu ma a shirin na ganin a madadin ku da mu gaba ɗaya a wannan teburin, mu ma muna taya su murna.
To muna matuƙar godiya. An kace a madadin ku, ka zara kanka, ai ka haɗa kawai a madadin mu gabaki ɗaya. Kuma a ɓangaren mu dai mu kanmu mun iya tamu ba da gudunmawar da ya kamata a ce mun bayar. To mu je gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Kafin mu karanto jerin wasannin da aka fafata a jiya, na tabbatar ka kalli faifayen bidiyo abubuwan da suka faru a filin wasa na Nnamdi Azikiwe da ke jihar Enugu, inda aka dakatar da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ɗin da kuma Enyimba a wasa mako na 35, kusan minti na 100 kenan da kusan 7, bayan da magoya baya suka shiga filin wasan. Wasan dai ya gudana ne a filin wasa na Nnamdi Azikiwe a yammacin jiya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ta samu bugun da ya kai sai mai tsaron raga a cikin mintuna 107 bayan ƙarin lokacin da aka yi, wanda hakan ya sa a 'yan wasan Enyimba da magoya bayan su suka nuna rashin gamsuwa da hukuncin da alƙalin wasa ya yi, har ya kai ga ficewa daga cikin filin wasa. Daga bisani kuma suka dawo tsakiyar filin wasa, amma suka ce ba za su fafata ba. To, mu kalli yadda sakamakon wasanni a jiya ya kasance. Wasa mako na 33, Lobi Stars ta doke Remo da ci 3-2, yayin da Abia Warriors suka tashi wasa 0-0 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance. Haka zalika Heartland na da 3, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma na da 1, Bayelsa United na da 2, Sporting Lagos na da 2, sai Enugu Rangers ɗin an dakatar da wasa wanda ba a kammala shi ba, wasa 0-0. Na tabbata za a sa rana da kuma irin hukuncin da za a yi akan wancan fusatattun magoya baya akan abubuwan da suka yi. Rivers United ta doke Shooting Star da ci 1 mai ban haushi, yayin da Sunshine Star tana da 2, Akwa United na nema. Malam Nura.
To, na farko Ashiru, wasannin da aka fafata, kaga Remo ta ƙara gaba, wataƙila ma yanzu ta zo ta hau teburi ko kuma tana dab da hawa teburi, ta doke Lobi da kusan Remo?
A rashin nasara ce. Eh, Lobi ce ta samu nasara ci 3-2.
Da biyu.
Na.
To, wasa ne da dama na gaya ma waɗannan wasanni
Da kaga da na ɗayan Enugu ne da su kusan Enyimba ɗin sai su Remo ɗin.
da Enyimba Sai su Remo su Lobi. So wasanni guda biyun nan su za su ɗau hankali dama. Wanda na ce ma wasan Enyimba da Enugu dama a nan tashin hankalin yake. Saboda duk wanda ya samu nasara a wannan wasan, to ana da yaƙinin kamar shi zai iya lashe gasar Premier ta Najeriya ta bana gaskiya. To kaga yadda wasan ya zo, amma yanzu kai tsaye ba za mu iya cewa ga wanda yake da laifi ko wanda ba shi da laifi ba.
Saboda kaga wani ci gaba da na hango wanda ya kamata a ce ƙungiyoyinmu na arewacin Najeriya su ma su dinga yi. Idan ka je shafin duka ƙungiyoyin nan guda biyu tsakanin Enyimba da Enugu, kowa yana ɗora abin da idan ka kalla za ka ce shi ne Na'am.
Za ka ce shi ne da gaskiya. To Malam Ashiru, shi yasa kwanaki can kuna magana sai ka ji an ce Pillars sun je Rivers an yi kaza, sun je Rivers an yi kaza, amma su ba su da takamaimai abin da za su iya ɗaukowa su ɗora a shafin cewa ga abin da aka yi. Babu. Ka gane, ai Rivers sun zo nan.
Sai dai in ka je ma na shafin Rivers ɗin ka kalli abin, kaga dole ka tabbatar su ne Saboda akwai irin fayafayen bidiyo kala-kala, wani in zaka ji wasu magoya bayan suna me yasa ake tashi hankali, Wuta, katakwaye, komai abubuwa ne da dama.
cewa su ne da gaskiya. To ka gani? To kuma Rivers ɗin sun zo nan. Lokacin da aka shiga cikin fili da waye, ai Rivers ɗin sun ɗora a faifan su.
Sun ɗauka tabbas.
Ka gane, sanda aka ci tare Pillars, Rivers sun ɗora a shafin su. Amma Pillars ɗin suka je aka yi wani abu ba daidai ba, ba za su iya ɗorawa a shafin su ba. Ka gane? Wannan kuma yana da alaƙa da gaba ɗaya wanda suke cikin jami'an yaɗa labaransu da masu hoto da masu waye. Ka gane, yanzu su Enyimba, su Enugu. Gaskiya ne, ko ni jiya shafin Enugu na tafi kai tsaye na ga meye yake faruwa, ka gane, kafin daga baya na ga na Enyimba. Amma yanzu in ya faru da fi ba inda za ka gani, sai dai ka ji labari ko ka karanta ko ka ji wani bayani. Ka gane? So yanzu kai tsaye zai wahala ka ce ga abin da ya faru.
Dai za mu yi dakon hukumar da take shirya gasar Premier.
Gashi. Hukumomin Idansu yana kai ga alkalin wasa yana nan kusan minti 100 ka ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, wanda dole akwai alamar tambaya Malam Ashiru.
Za mu kalli ma shi kansa yadda aka samu bugun da ya kai
Da kai sai mai dama shi ne abin da ni ma na kalla. Ka ba da irin wannan bugun da kai sai mai tsaron raga. Ni a ra'ayina da nake nan bai cancanta ba. Ni da nake nan a ra'ayina ina fashin bai. A wannan mintunan ka ba da irin wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. Akwai abin da ake cewa yayi soft da yawa, yayi sauƙi Ka gani?
97.
To yayi sauƙi ka ba da irin wannan kuma a wannan lokacin. Ka gane? Da a ce irin farkon lokaci ne ka ba da irin wannan, sai a ce ba wani abu. Amma yayi nisa, yayi sauƙi ka ba da shi da wahala. Ko wasan Pillars da aka fafata a nan, zan iya gaya ma cewa an sami irin wannan. Amma yayi sauƙi alƙalin wasan ya ba da irin wannan. Amma da aka yi farkon lokaci ai ya bawa Pillars. Ka gane?
Wato wasa wannan makon da Niger Tornadoes.
wanda Pillars suka fafata yawa da Niger. Ka gane? Akwai abin da ake kallon yanayin da abu ya faru, a inda kuma ya faru. Idan a waje ne dab da yadi na 18 sai ka bayar. Amma a cikin yadi na 18 ya yi sauƙi alƙalin wasa ya ba da irin wannan. Kar ka manta Arsenal sun fafata da Bayern Munich. Akwai abin da ake cewa kick mistake da Gabriel ya yi. Bayan mai tsaron raga ya buga masa bal, sai taɓa da hannu ya ƙara bugawa. Duk duniya ta san penalty ne wannan. Amma alƙalin wasan Amma alƙalin wasan ya ce ya yi sauƙi ya ba da irin wannan kuma a irin wannan yanayin.
Bugun da kai sai mai tsaron raga.
Hujjar da ya fito ya faɗa kenan. Kuma alƙalin wasa suka goyi bayan, ka gane? Da yawa sun goyi bayan, duk da yawa sun ce a'a ya kamata ya bayar, amma da yawa sun goyi bayan su cewa eh ya yi sauƙi ya bayar a irin wannan yanayin. Ka gane? Amma dai magoya baya ba su kyauta ba da suka shigo filin suka hana a yi wannan, duk da su ma wata magana ce daban. Kuma kamar yadda na faɗa, dole mu jira hukumomin mu ga ya zami. In ba a manta ba, a shekaru da yawa akwai sanda ko Ifeanyi Uba ko wani suka shigo nan aka ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, su ma suka ce ba za su yi ba. Ko Ifeanyi Uba ko Enugu, na manta, suka ce ba za su yi ba. Suka fita ma filin, sun ma jima kafin daga baya suka dawo aka fara fafata wasa. So yanzu dole mu jira hukumomin wannan wasan, kuma wannan wasan kamar yadda kowa ya sani cewa abin da ake cewa derby ce.
Oriental Derby.
Oriental Derby ne. Shi yasa nake kalubalanta alƙalin wasan. Shi wasa kana duba ya wasan yake, ya yanayin wasan, kuma a wane lokaci ake. Irin waɗannan abubuwan duk yana cikin basira, ka gane, experience na alƙalin wasa.
Gogewa.
Gogewa ta alƙalin wasa da zaka dinga kawowa irin wannan. Idan aka tashi wannan wasan kunnen doki, ba wanda zai zargi alƙalin wasa a wannan wasan. Ka gane? So wasu alƙalan wasan suna duba irin waɗannan abubuwan, shine gogewa alƙalin wasa. So yanzu dai dole za mu jirawo hukumomin da abin yake kansu, mu ji wani hukunci za a yi, ya kuma za a zo a sake fafata wasan.
To za mu jira mu gani, kuma lokaci ne zai bayyana haka, mu ji irin hukuncin da za a yi akan waɗancan fusatattun magoya baya, har ma da kuma hukuncin da za a yanke akan ƙungiyar ta fice ta ƙi bari a ƙarasa wasan. Za mu je mataki na nahiyar Afirka, musamman shirye-shiryen da tawagar Super Eagles take don tunkarar wasa tsakaninta da ƙasar Benin. An sauraro, a dakace mu. To kai tsaye daga matakin nahiyar Afirka, inda a wannan rana da misalin ƙarfe 5 na yammacin agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, Akwai dai wasan share fage don tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da haɗakar ƙasashe guda uku, Amurka, Canada, Mexico, za su karɓi baƙunci. To a wannan rana, kamar yadda na ambata, da ake zantawa da babban mai horar da tawagar Super Eagles ta Najeriya, Finidi George, ya ce yana da ƙwarin gwiwa ganin ya samu nasara a wasan da za su fafata da Jamhuriyar Benin a wannan rana da misalin ƙarfe 5. Malam Nura, ka san Najeriya na da maki guda uku a cikin rukunin na ca, duba da wasanni guda uku da ta fafata, kunnen doki gaba ɗaya a wasannin aka iya yi. To amma kafin dai mu je, kalli wannan kalamai na shi Finidi George da ya ce ba yana da ƙwarin gwiwar za su jajirce kuma 'yan wasansa za su taimaka domin me su samu nasara. Inda ya ce za su ba wa ɗa mara ɗa kunya wasan da Najeriya za ta fafata da ƙasar Benin a ci gaba da wasannin neman cancantar buga gasar cin kofin duniyar. Tawagar ta Super Eagles, wacce Finidi George yake jagoranta, tuni suka dira a wato ƙasar Ivory Coast, birnin Abidjan kenan, domin kai wa Benin ɗin ziyara, wanda wasan shine karo na huɗu a cikin rukuni na ca da ƙasar Lesotho take jagoranta. Malam Nura, za su ba wa ɗa mara, me yake cewa ke?
Mara ɗa kunya.
Mara ɗa kunya.
To, Malam Ashiru, gaskiya kamar yadda muke faɗa cewa Finidi George yana da ƙalubale da yawa. Rannan da na kalli tun daga fitowa a wasan Najeriya, na sha jinin jikina cewa kamar zai wahala mu samu abin arziki a wannan wasan.
Tsakaninsu da Afirka ta Kudu.
Eh, gaskiya tun daga fitowa a wannan wasan, yadda na kalli Benjamin Tanimu a namba 2, na kalli Bright Osayi Samuel a can, ga Ajayi da shi da Calvin Bassey. Tun daga wannan na san cewa akwai ƙalubale.
Matakin
Benjamin Tanimu namba 5 ne. Ka sa shi a namba 5.
Amma kuma ba ka gani ko a inda muke kwaikwayo da su akwai 'yan wasannin da ake iya converting ɗin nasu daga lambar da suke bugawa, duba da yanayi na emergency, taimakon gaggawa da ake buƙata?
Shi Benjamin Tanimu baka buƙatar emergency, domin Calvin Bassey, Bright Osayi Samuel namba 2 ne. Ka ɗauko shi ka sa shi a namba 2, Calvin Bassey ya matsa namba 3. Ka gane? Tanimu da shi da Ajayi su buga center. Tanimu namba 5 ne.
biyar da shida.
Eh, duk da ya yi ƙoƙari ranar, amma za ka ga wajen san an zo ana samun error da yawa. Ana wucewa da yawa ta wajen.
Samun matsaloli.
Amma ka sa shi a namba 5 yadda yake fafatawa. Ka gane? Sannan wasa ne da muke neman lalle lalle samun nasara. Ban ga dalilin da zai sa Paul Onuachu ya fara a wannan wasan ba. Ka aje Boniface, ka aje Murphy, ka fara da Paul Onuachu. Ka gane? Wasa ne da lalle lalle muke buƙatar nasara. Ka fara da Boniface. Ka gane? Samuel Chukwueze yana waje. Me yasa Samuel Chukwueze yake waje? Ka sa Wilfred Ndidi, ka sa shi Fisayo Bashiru, ka sa Kelechi Iheanacho. Wanda ni ina kallon da Iheanacho da Bashiru duk irin aiki ɗaya suke yi. In ɗaya ya shiga to ɗaya zai zauna a waje. Malam Ashiru, ya kamata a ce shi Ndidi ko dai da shi da Yusuf za su fara, ina magana Alasan, ko kuma da shi da wancan yaron Onyeka na Brentford za su fara dole. Kelechi Iheanacho ya fara ko kuma Dele Bashiru ya fara.
Yanzu ka ga wancan wasan da an yi kurakurai, amma kalli wannan wasa da za a yi na wannan rana, tsohon mai horar da tawagar Najeriya ɗin, ina batu akan Gernot Rohr, ɗan asalin ƙasar Jamus, Shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Benin.
Germany. Shi yasa dama nake gaya ma cewa yanzu wannan wasan ya fi wancan ƙalubale. Yanzu Gernot Rohr ya san Najeriya ciki da bayanta, shi ya riƙe. Kuma 'yan wasan nan ya san kowa, ya san me wane zai iya, ya san me wane ba zai iya ba. Sannan kuma a gida yake, Malam Ashiru.
Duk da dai ba ƙasar su bane.
Gidansa ne. Eh, Abidjan, amma gidansa ne. Dole akwai wannan zeal ɗin na cewa gidana ne ko ina ne. Ka gane? So wannan wasan ya fi na South Africa hatsari.
To, Afirka ta Kudu.
Ina gaya ma. Ya fi na Afirka ta Kudu hatsari gaskiya. Dalilan da na kama cewa Gernot Rohr ne mai horarwa su. Ya san Najeriya ciki da bai. Kuma yau wasan ka must win ne, abin da ake so dole sai ka samu nasara ne. In dai kana so kai wani abu sai ka samu nasara. Ka gane? Shi yasa tun farko muka ce ba mu kalubalanci Finidi George ba sai mun ga kamun ludayinsa. Idan ka kalubalance shi za a iya cewa ba ka ga ka yi gaggawar kalubalantarsa a yanzu, tunda da shi aka yi wancan, a bashi dama yi.
Ka yi gaggawa.
Amma mun so cewa Salisu Yusuf D Black, wanda ya daɗe Ya yi aiki da masu horarwa kusan huɗu ko biyar a Najeriya. Shi ka ɗauka ka ba wa Super Eagles. Ya san kowa. Idan baka ba shi Super Eagles ba, to da D Black da Usman Abdallah da Daniel Amokachi Alai lalle lalle su ne mataimaka Finidi George.
To amma shi Amokacin ba an bashi bai aje da
Eh, ta ya aka bashi? Ai yadda aka bashi shine dambarwar. Ba yadda za a baka a ci za a biya ka duk wasa. A ina ake haka? A ina muke taɓa ganin haka?
Inda kaga kuma yana da wasu ayyuka.
Yana da, ko kai ne ma ba za ka karɓa ba. A ce wai duk match kawai in an tashi za a biya ka. Ba a haka. Ka ba su kwantiragi kawai ya zo ya zama mataimaki. Me yasa bai cancanta ba ne? Shi ya fi Finidi George, ya fi Amokachi ne? Finidi George ba abu yadda kai aiki a mataimaki, shi ma ya aiki a mataimaki. Ka gane? So waɗannan kurakuran da aka yi su sun taka rawa na Finidi George gaskiya ya samu wannan matsalolin. Saboda mashawartanka in ba su san me aka gino ba, in suka zo abin da ka kawo kawai za su hau kai su tafi da kai. Ko wasan da muke kalla jiya, ka kalli wasannin Najeriya lokacin Ghana draw da lokacin wane ne ne, D Black baya zama. Kullum da shi ake shawara. Kullum za a gan shi a jikin Ghana draw ana shawara da shi. Amma Finidi George za ga mataimakan su gaba ɗaya a zaune suke sun yi haka. Ya tashi ya je ya dawo, ya tashi ya je ya dawo.
Shi kadai.
Shi kadai zai tashi ya je ya dawo. Kana noticing za ga shi kadai yake tashi. Duk sun zauna kawai sun yi haka.
Jira suke abin da ya ci.
Eh, sai abin da ya ci. In ya zo ya ko ya ce kaza za a yi, za a ce eh kaza za a yi. Ba haka kuma ake ba da shawara ba. Ka gane? Amma in ka kalli D Black a wasanninsa ba haka yake yi ba. So gaskiya wannan wasan yana da matuƙar hatsarin da ni ina ganin sai an yi da gaske. Najeriya za ta iya samun abin da take so, amma dai wasa ne da gaskiya aka yi wasa shi ma kunnen doki za a ƙare, domin Jamhuriyar Benin tana ganin cewa a gida take, ga mai horar ta gashi, ita ma wannan damar take nema. Super Eagles yau ko za a kai bante, gaskiya sai an kai ruwa rana matuƙa da gaske, Malam.
To fatan da muke dai a kai bantan. Da misalin ƙarfe 5 Najeriya za ta fafata da Jamhuriyar Ginin. Haka zalika akwai wasa a rukuni na A tsakanin Gini Bissau da kuma ƙasar Egypt da misalin ƙarfe 5 ɗin, sai Burkina Faso da ƙasar Saliyo da misalin ƙarfe 8 na dare. Yayin da rukuni na G akwai Somalia da ƙasar Botswana da misalin ƙarfe 2 na rana, Uganda da ƙasar Algeria, Gini ta ainihi da kuma ƙasar Mozambique za su fafata da misalin ƙarfe 8, yayin da Equatorial Guinea a rukuni na H da ƙasar Malawi, sai rukuni na A wato I kenan, Ghana da ƙasar Afirka ta Tsakiya. Mu dangana na.
Ina ce Gini ta ainihi.
To ai wai ka san akwai Equatorial Guinea.
Eh, Ginin wajen guda uku ce.
Gini guda uku ce. To kaga Kamar Najeriya din aka raba.
Gini Bissau.
To kaga za a samu wata Najeriya da kuma
Akwai Gini Bissau, akwai Equatorial Guinea, akwai Gini Conakry. Guda uku.
To ai ta ainihi ita ce kawai da ce Gini ta ainihi. To mu dangana zuwa mataki na nahiyar Turai, a Malam Nura Akarami Tarauni, mu kalli wasannin sada zumunci da ƙungiyoyi suke ci gaba da fafatawa, ko in ce ƙasashe suke ci gaba da fafatawa kafin mu je ga fage na zawarcin 'yan wasanni, inda tuni aka tashi wasa daga kudancin wato Amurka, inda Argentina ta doke ƙasar Ecuador da ci 1 mai ban haushi, godiya ga ƙwallon ɗan wasa Angel Di Maria iya jefawa a mintuna na 40. Sai dai a wasan mun ga fuskar wato tauraron ɗan wasa, ina batu akan kaftin kenan, a mintuna na 56 ya zo ya karɓi shi wancan ɗan wasa Angel Di Maria wanda ya zauna a mataki na benci. To da misalin ƙarfe 5 akwai wasa tsakanin Czech da ƙasar Northern Macedonia da misalin ƙarfe 5 daga nahiyar Turai, yayin da Netherlands da ƙasar Ireland da misalin ƙarfe 7 da mintuna 45. Haka zalika a daidai wannan lokaci akwai wasa tsakanin Poland da ƙasar Turkiya, duka da misalin ƙarfe 7 da 45. Wasannin nan guda biyu, Malam Nura.
Eh, to wasanni ne da za su ɗan ɗau hankali gaskiya. Ireland kaga sun doke Ingila har gida.
A karo na farko.
A karo na farko har Wembley suka doke Ingila. Yanzu kuma za su karɓi bakuncin Holland. Netherlands ko?
Netherlands, na'am.
Kuma Za su kai mata ziyara.
za su kai mata ziyara.
Netherlands suna ƙoƙari matuƙa da gaske. Gaskiya, saboda akwai tarin 'yan ƙwallo yanzu a ƙungiyar. So su ma Ireland ɗin haka, su wasa ne ni da zai burge ni gaskiya, zai ɗau hankali ƙwarai da gaske. Kuma mun faɗa cewa duk waɗannan wasannin kaga ɗan lokaci dab ya rage a fara wannan gasar ta Euro, yau a fara wannan wasar ta Euro. So kowa yanzu yana ɗan gwada 'yan wasa sababbin fuska da aka kirawo za su fafata, yanzu ana ɗan ba su dama. Sannan kuma zama hakan, ka san shi Bature kullum ya yarda cewa kar ka zauna kawai.
Ya kawo ma abin da zai ɗebe wa al'umma kewa.
Yawwa, zama hakan kawai a ce 'yan wasa sai dai su dinga ɗaukan horo, hakan zai cire musu karsashin buga wasa.
Amma ɗan wasan da za a ɗan fafata kafin a je wancan gasar, sai ka ga ɗan wasa ya riga ya saba. Na buga da Ireland, na buga da Jamus, na buga, idan na zo Euro zan buga da irin su Macedonia, su Wales, to ba zan ji wani haɗari ba, dama na bubbuga wasanni. Kaga so wannan yana taimaka sababbin 'yan wasa da suka shigo ƙungiya. Gane, saboda matsalar rauni da wasu ba su da shi. Abin da ake cewa kowa ya samu match fitness. Ka gane, ya saba da buga match maimakon a ce kawai sai an zo ma za a ɗauko ka a saka. So wannan zai taimaka wasannin yau za su ɗau hankali, musamman wasan Ireland da na faɗa da Netherlands.
To daga fage na zawarcin 'yan wasannin, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton na tattaunawa domin siyan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Albania Armando Broja mai kimanin shekaru 22 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan fam miliyan 30, yayin da Wolverhampton Wanderers ta amince da cinikin ɗan wasan ƙasar Portugal Rodrigo Gomes mai kimanin shekaru 20 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Braga. Mu je ga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. An shaida mata cewa za ta kashe fam miliyan 50 don siyan ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Brazil Douglas Luiz mai kimanin shekaru 26 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Dan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Ingila Phil Foden mai kimanin shekaru 24 a duniya na shirin zama ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Birtaniya mafi karɓar albashi a tarihi idan Manchester City ta ƙara rattaba mai sabon kwantiragi wanda albashinsa zai ƙaru zuwa euro 375,000 a dukkanin mako zai dinga ɗauka. Arsenal da Manchester United sun shiga gaba kuma suna ci gaba da zawarcin ɗan wasan Bologna ɗan asalin ƙasar Holland Joshua Zirkzee mai kimanin shekaru 23, wadda a gefe guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ita ma ke zawarcin ɗan wasan. A nan kuma ƙungiya wato daga Wales kenan na ci gaba tattaunawa da mai tsaron raga ɗan asalin ƙasar Ingila Arthur Okonkwo mai kimanin shekaru 22 kan yarjejeniyar dindindin domin dai ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ƙara tabbatar da shi. Mu je ga babban labari a fage na masu horarwa. Ɗan wasa ko in ce tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi yana so ya jagoranci wata ƙungiya da take fafatawa a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, yayin da shi kuwa wato tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a Thomas Tuchel, wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, shi ma ya ce a halin yanzu ba shi da wani shiri na karɓar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci, wanda ya ce ko da zai karɓi aikin horar da Manchester United, amma dai har yanzu ba wata tattaunawa a hukumance tsakaninsu da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
To na fara da Arsenal. Arsenal yanzu tun da su Thomas Partey za su fita, dole kana buƙatar gogaggun 'yan wasa kamar shi Douglas Luiz ɗin. Ka gane? So dole ta fitar da kuɗi, duk da na ji ka kawo can cewa za ta janye daga cinikin Osimhen.
Osimhen.
Eh, za ta janye daga wannan cinikin saboda in ta siyo Osimhen ta kashe kuɗi ya doshi kusan fan miliyan 100. To kaga kuma gyaran da Arsenal za ta yi yanzu tana buƙatar fan miliyan 100 ɗin ma ta siya 'yan wasa biyu ko uku. Ka gane, Douglas Luiz yanzu an ce fan miliyan 50, watakila a daidaita 45. Ga Armando Broja, ɗan wasa mai ƙarancin shekaru wanda kaga a Chelsea baya samun dama, amma watakila matsala ta rauni shi ma tana damunsa.
Kuma kaga kana wannan batu, rahotannin da ƙasar Ingila suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta janye ita ma daga cikin jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gaba na Napoli Victor Osimhen ɗan asalin ƙasar Najeriya saboda farashin da aka sanya masa da ya haura euro miliyan 130, wanda ake ganin cewar ya yi wa ƙungiyar tsada. Baya baya kasan Chelsea, Real Madrid su ma sun yi zawarci. Madrid ta samu Kylian Mbappe ta haƙura, wanda Chelsea ita ma take ganin ɗan wasan ya mata Tsada.
tsada.
Gashi ita ma Arsenal ta janye.
To ai fan miliyan kusan Shi ka gani ya yi tsada da yawa.
130.
Kar ka manta bara Arsenal ɗin ta sai Declan Rice kusan fan miliyan 100 da wani abu, kuma Arsenal ɗin ba wata gasa ta lashe ba. Ka gane?
Sai dai ta yi ƙoƙari karkare a mataki
yawwa, na biyu, amma duk da haka kuɗin da ta kashe in ba a ce sun dawo daidai ba, to sai dai a ce ba su dawo ba.
In haka ne, kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, 'yan wasannin ta guda biyu ma a tsakiya sun doshi 250, kuma su ba su lashe komai ba.
Eh, amma kar ka hada da Chelsea. Ai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta wani mutum ce da yake ɗaukan nauyi. Ka gane?
Ba za ka haɗa irin su Chelsea, su Newcastle wanda masu kuɗin ne da kansu da kuma irin Arsenal ba, wanda a shekarun ba ba ma ganin Arsenal da irin wannan sayayyar. Ka gane? Amma yanzu ga wannan sayayyar. So gaskiya Osimhen ya mata tsada gaskiya. Joshua Zirkzee kuma ina ganin dama dole sai ya bar Bologna. Dan wasa ne da ya taso, kasan tsohon dan wasan Bayern Munich ne. Ya taso tun daga ƙaramar ƙungiyar su, suka dan fara sa shi, ƙarshe suka rabu da shi ya tafi Bologna wajen Thiago Motta. So ko dai dan wasan ya tafi AC Milan ya bi shi Thiago Motta ɗin, ko kuma ya zo gasar Premier League. Phil Foden kuma dan wasa ne da zai wahala a ce Manchester City bata ƙara masa kwantiragi ba, sai dai zai karɓi maƙudan kuɗi wanda kuɗin sun yi yawa. In ka lissafa mutane kaɗan ne masu karɓar irin wannan kuɗin ma a Ingila. Ka gane, kusan euro 375,000. Ka gane, wanda ya kai kusan fam 280,000 ko da 90. Kaga abu ne mai matuƙar wahala, amma dai yaro ne da yana lokaci, ya ci ƙwallaye da yawa, ya taimaka an ci ƙwallaye da yawa, wannan ya fito da karsashinsa a duniya. Ka gane, dole Manchester City yanzu kuma kaga irin su De Bruyne, su Bernardo Silva ba wani dogon kwantiragi ne da su ba, ko yaushe ma za su iya barin ƙungiyar. So su Foden din dole a kansu aka gina ƙungiyar, kuma a kansu za a ci gaba da tafiya. Ga Grealish shi ma wanda raɗe raɗe zai iya barin ƙungiyar. To kaga dole su Foden din ne, su Doku, su ne za a ci gaba da renon ƙungiyar da su. So ni ina ganin cewa Manchester City sun kara masa kwantiragi ba wani abu bane. Amma Xavi, ni ina ganin wace ƙungiya Xavi zai iya karɓa a Premier? Sai dai irin su Leicester City wanda su ne yanzu suke neman mai horarwa. Amma dai ni Xavi salansa bana ganin cewa salo ne na irin ƙungiyoyin Premier, salo ne irin na ƙungiyoyin La Liga da kuma ƙananan ƙungiyoyi. Amma watakila mai horarwa yana canjawa daga irin salo na inda ya saba da inda ya baro, ya yi adapting, ya kama irin wata ƙungiyar da ya zo ya tara. Amma dai ƙungiyoyin da suke ƙasa ai irin su Leicester ne. To sai dai ban sani ba ko su Leicester ɗin ko su Manchester United.
Ga Burnley.
Eh, ai Burnley sun riga sun ba wa Craig Bellamy.
Haka ne.
Ka gane? So kaga ba sa ciki. So su Manchester United ɗin da har yanzu ba a san me suke ciki ba, ba tsayar cewa Ten Hag ɗin ko zai ko ba zai ba, dan sai a makon nan za su sanar. To za mu jira su sanar ɗin.
Na to anan kuma dan wasa Joao Felix na ɗan asalin ƙasar Portugal ya ce yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda kuma yake ganin zai tabbata a mataki na dindindin a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar. Mu je ga batu na gaba akan sauran wato batutuwa da suka shafi canjin shekarar 'yan wasanni da suke ƙara fitowa kenan, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ma ta ce za ta ci gaba da lalubar 'yan wasanni, musamman yadda za su zo a mataki na baya har ma da mataki na gaba, domin me a ƙara inganta tsarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich din. Kuma ga wani rahoto musamman akan batu akan shi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ana ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda za su ci gaba da, ko in ce zai tabbatar da ganin ya ci gaba da aiki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, musamman yadda ta ambata cewa a mako mai zuwa za ta tabbatar da makomarsa, wanda a gefe guda kuma bayan wancan kalami na Thomas Tuchel da ya ce ba shi da shirin karɓar aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din, amma dai har yanzu ana ƙara alakanta shi da aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
Eh, to dama kaga mun faɗa ai, kuma ni zai wahala gaskiya Erik ten Hag ya ci gaba da zama a Manchester. Idan Ten Hag ya zauna, wannan yana tabbatar ma da cewa Jadon Sancho da Mason Greenwood ba za su dawo Manchester United ba. Ka gane, saboda matsalolin da suke tare da shi. Amma dai ni ma ina bayan cewa zai yi wahala Manchester, musamman shi Jim Ratcliffe ɗin, wanda kamar bana ganin cewa yana da wata kyakkyawar alaka da Erik ten Hag ɗin. To zai wahala ya ci gaba, sai dai irin su Thomas Tuchel ɗin da su Zidane da suke ƙasa. Mu jira kuma mu ga wane ne zai angwance a Manchester United ɗin.
A to duk da har yanzu ana dambarwa akan wanda zai yi aiki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, su kuma sun matsa namba akan ɗan wasa Eberechi Eze na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Kana ganin A Crystal Palace.
Crystal Palace.
Har yanzu duk da ba a san makomar wanda mai horarwa ne zai zo waccan ƙungiya ba, kuma ana ci gaba da zawarcin wasu 'yan wasanni, idan an kawo su kuma bai dace da salon mai horarwa ba.
Zai yi wahala, Mala Ashiru. Ka san Manchester United yanzu ta kawo director. Ka gane?
Sport director.
Yawwa, sport director. So duk inda aka ce akwai sport director, so ƙungiya tana da dama ta kalli wane gurbi muke da shi. Watakila mai horarwa in ya zo Ya faɗa cewa a kawo min mutum biyu, amma ba lalle ne ya ce sai wane da wane ba. Kuma yanzu Manchester United, ni na goyon bayan cewa tana buƙatar Eberechi Eze. Irin wannan ta rasa, irin su Eze wanda zai iya riƙe ma yanka mutum ɗaya, biyu, uku. In ka cire Garnacho ko Rashford, yanzu baya irin wannan. Ka gane, in aka sami irin wannan abin da ake cewa holding midfielders ko attacking midfielders irin su Eze a Manchester United, irin su Olise, gaskiya za a yi abubuwa da yawa a Manchester. So yanzu Manchester ba sa buƙatar sai mai horaswa ya zo za su fara cinikin ɗan wasa. Kamar yadda Barcelona, ai kaga Hansi Flick, shugaban ƙungiyar, ya ce da Deco ya je ya ci gaba ta tattaunawa da wakilan Cancelo da Felix. Kaga ba Hansi Flick ya ce, saboda sun san cewa suna da matsalar waɗannan. So inda ƙungiya akwai sport director, so ba a jiran cewa sai mai horaswa ya zo sannan za a yi cinikin 'yan wasa. So ina ganin wannan ba matsala ba ne. Duk mai horaswa ya zo zai iya aiki da Eze.
To wannan ba matsala ba ce. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman mai horarwa ta Carlo Ancelotti, ya ce ƙungiyar ba za ta shiga gasar Club World Cup ba. A cewar Ancelotti, hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA za ta ba wa Real Madrid jimillar kuɗi euro miliyan 20 bayan kammala gasar, inda Real Madrid ta ce tana samun kuɗin da ya huce hakan a wasa guda ɗaya. Wannan kaji fa wani batu. Tana samun wasa guda ɗaya a wancan kuɗaɗen ma da ita kanta hukumar ta ce, wanda shine ya ce ba za su shiga waccan gasa ta Club World Cup ba.
To ka san shi mai Real Madrid har yanzu yana da wani grudges da hukumar wasanni ta nahiyar Turai. Ka gane, akwai takun saka.
To amma kuma wasu suna ganin kamar ai hukumar ma tana ɗaya daga cikin wacce take taka rawar gani wajen samun nasarorin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman a gasar zakaru ta nahiyar Turai din.
Eh, duk da haka, ka san shi da goyon bayansa aka kawo wancan tsari na Super League wanda hukuma ta ce bata yadda ba.
Kaga ita, in ban yi kuskure ba, daga ita sai Sai Juventus su
Yawwa. Kaga wanda suka ce sun amince, amma duk ƙungiyoyin suka ƙi amincewa. So wannan takun saka da yawa ƙwarai sun
yana ka san ƙungiyoyi da dama da aka dawo ana cin su tara da Janye.
suka amince. An ce in dai ka shiga wannan, to ba kai ba buga Champions League, ba kai ba buga World Cup, duk abin da ya shafi FIFA ba za ka buga ba. So kaga kuma wannan na ƙasa ne ga 'yan wasa, sai duk suka janye aka bar wannan batun. So ni na ganin Florentino Perez har yanzu yana da wannan abin a ransa, amma wani abin dama ba wai samun kuɗin da za a yi ake dubawa ba. Ana duba me 'yan wasan za su je su ƙare da shi a wannan kulab, sannan ɗan abin da ake bayarwa ɗin abu ne da zai tare ma wata kafar. Real Madrid bana saboda ya samu riba ya ninninka shi sa yake faɗa haka, amma shekarar da bai samu komai ba, ba zai faɗa haka ba. Yanzu ƙungiyoyin da ba samu komai ba a wannan gasar da aka fafata, su ba za su faɗa haka ba. In ka ɗauki irin su Arsenal ɗin, su Bayern Munich ɗin, ka gane, ai su ba su ƙare da wani abu ba da za su ce ba za su euro miliyan 20 ya yi musu kaɗan a fafata irin wannan gasar. Amma ni ina ganin cewa shi ma Ancelotti yana faɗa ne kawai. Hukuma tana da dama akan kowa ya zo ya fafata da abin da ta kawo, in dai gasar bata saba ba. Kuma na san za a zauna za a sasanta cewa Real Madrid za ta fafata.
Na anan wato sakonnin masu sauraro, musamman daga kafar mu ta Facebook, Faisal Ahmad Bashir sai kuma Abdulmalik Awal, duka sun turo da sako, irin Star Boy da kuma Awal Ibrahim, John Uche shi ma turo da sako, Sani Wangara, Nazifi Baba Nazifi da kuma Tasi mai Barcelona Dan Madanho. Mun ga sakonninsu, muna matakar godiya, irin su Nazifi Idris Mararraba, har ma da Lawan Abdullahi Muhammad, shugaban magoya bayan Real Madrid ɓangaren matasa, ya turo da sakonsa. Anan kuma aka ce akwai wasan buɗe sabuwar riga kenan na sada zumunci tsakanin Eva Bosch Gyaran da EC United a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3:15 na yammaci a filin wasa na Ƙofar Na Isa. Sai a karanto sako, Malam Nura.
To Malam Ashiru, sako na farko dai shi na Musubawu MD Suleiman, wanda ya ce sun je filin wasa na da aka fafata wasan Barau, kuma suna taya Barau din murna, suna fatan wannan ci gaba da ya zo jihar Kano, suna addu'a da fatan alheri. Wannan Abubakar Ɗayar Cambalin na yi na ga saƙon ka ƙwarai da gaske, irin su Wali Ramos, duk na ga saƙonninku. Kuma Malam Ashiru, ka san jiya na ɗan yi wani tuntuɓan harshe wanda aka yi ta samun waya da saƙonni, kai ma aka yi ta kiranka bayan mun lissafo masu horas wannan na wanda muka ce su ne suke a ƙasa. Mun manta cewa Salisu Yusuf D Black Ibrahim Musa Jigunu, mai horaswa na matasa, ban sa shi a ciki ba. To wannan yana cikin ajizanci irin na ɗan adam.
Gaskiya ne.
Yawwa, tunda kaga ba takarda muke sawa a gaba mai ta karanto sunayen nan ba.
Gaskiya ne.
Suna nan da yawa. Akwai irin su Hamza Abara wanda ya bar Niger Tornadoes.
Abdulaziz.
Yawwa, so suna nan da yawa gaskiya. Ba mu sako ba kuma wai dan wayancan mun san su ba ko kuma wannan, amma ajizanci ne irin na 'yan adam.
Gaskiya ne.
Jama'a, assalamu alaikum.
To muna matuƙar godiya da wannan gudunmawar da ake bamu a madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai kuma madugun shirin Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sunana Ashiru Rabiu Gidan Tudu nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio na burku lafiya.
Wani Ashiru.
Baba.
Sadiq ya yi tafiya ko?
Eh.
Eh? Ko ya shigo yau?